Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ta kwashe zuciyarta kam duka ta kula da haka. Shi kuwa kansilo ɗin da son cika baki a take nuna mata a cibin haka abu ne mai sauƙi da za ta yi gogayya da su. Haka da yar ta zo ta amince, ta ce mishi a fara harhaɗa komai, ita za ta je ta yi sauran tunaninta a kan harkar. Immediately ya haɗa mata meeting da su Maryam, sun ga kuɗi tuni aka siyar da share ɗin kaso 50 na Rufaida aka yi documenting. Sai next meeting za su yi fixing sababbin dokoki da asalin wacce take da new share. Tuntuni Hasina ta gano cewa deal ɗin kishiyar Aina'u ce, amma ta musu shiru sabida Maryam ba ta damu akan yadda za ta sace miliyon ɗin Aina'u. In ta ji an ce kishiyarta ce ta shigo ciki, za ta iya ɓullo da wani sabon diramar. Hasina kuwa so take su ɗebi rabonsu kawai su gudu, don sun san asirinsu ya kusa tonuwa, kwanan nan ma za su iya rasa aurensu. Gwara ma su yi gara-gara su sai da wajen, su sayarwa da Rufaida wajen, su damƙe kuɗinsu a hannu kar a sake su yi asaran shi. Da wannan ƙudurin na Hasina ya saka mutanen Rufaida da kansilo ɗinta suka samu shahararriyar hanya da cikakken haɗin kai, da alamar komi zai tafi cikin sauƙi. Rufaida kuwa yau tunda ta shiga ɗakin ta bata fito ba, ta tsara nan ta kama nan. Duk wanda ta sani, musamman Turawan da suka yi aiki da su, ta neme su. Yawancinsu kuma suna taimaka mata, sun ba ta shawarwari akan business ɗin. 5 na yamma ya wuce ana neman 6 saura Mufrad ya dawo gida. Da mamaki Aina'u take kallon sa tun daga saman stairs, ganin ya dawo da wani kayan ba wanda ta gan shi ɗazu ba. Ta tuna rabuwarsu tun safe da abin da ya ce mata. Wato kenan har ya je ɗin an shirya shi ko? Wani kwaɓa bakinta ta yi. To wallahi ba a isa a raina mata wayo a gidan nan ba. Ita za ta soma karɓar kwanan mijinta ko da ba zai more jikinta ba. Ɗakinsa direct ya nufa don ya faɗa wanka sabida gajiyar da ya kwaso ma jikin shi. Bin shi ta yi ɗakin tana maganganu a ranta, ga shegiyar yarinyar nan. Tuntuni take buga mata ƙofa amma sam ta ƙi buɗe ƙofa. Tsaki ta ta ƙarasa shigowa, kai tsaye gadon da yake kai ta nufa. Ta tsaya a kan shi tsegege ta shiga ta bashi. Lumsassun idanun shi ya buɗe a hankali, dama ya ɗan kwanta ne don ya tattaro ƙarfin jikin shi kafin ya wuce bathroom. Wani haɗe rai ta a dole an ɓata mata rai ta ce, "Tun yaushe ka fita ka bar ni a gidan nan? Daga cewa za ka je a shirya shi ne za ka shanya ni? Ka sani da ya kwana na ne, shi ne za ka fara tsalle-tsalle kana zuwa yawon ba gaira ba dalili." Murmushin shi mai markar mata da zuciya ya yi. Ya riƙo hannayenta sannan ya janyo ta ta zauna a jikin shi, cikin raɗa ya ce mata, "Ko in na zauna miki me za ki bani? Ba rawar kanki kike min ba? Babu girki, babu tsaftace ko kanki kawai kika sani, amma kin fi kowa iya mita. To an ji yau kwananki ne, to mu je ciki ki min wanka mana baby ain." Ɗago kanta tai ta kalli fuskar shi, wani uban harara ta watsa masa sannan ta haɗe rai ta ce, "Wanka, to me ya kawo wannan maganar?" Ci gaba da kallon shi ta ganin har lokacin idanuwansa a lumshe, ya sake ja ta jikinsa ya faɗo ya ci gaba. "Zan iya yafe hakan in ba ki so, amma haƙƙina fa Aina'u. Shi kenan ke ba za ki biya min buƙatata a gidan nan ba, sai in kina so kin ga dama." Ture shi a jikinta ta yi. "Ai kana da wacce take maka dukkan waɗannan abubuwan, ni ka ƙyale ni." Ya ce, "Oho, shi ne kika faɗa a kan ranar kwananki, dama can me kika iya? In ke ma kina son miji sai ki koya zama cikakkiyar mace a wajen shi." A firgice ta ɗago tana kallon shi, "Me kake nufi da hakan Mufrad?" Sai a lokacin ya kalle ta sosai, idanun shi ya zuba mata. "Sai ki ɗau ragamar aikin gidan nan ke ma, ki kula da ni, ki bani babies, ita ma ai haka take yi."
Bakinta ta turo gaba, ni fa ba zan yi wani ciki ba, kai wallahi, kai wallahi fitinanne ne. Yaushe yaushe na maka ɓari, mahaifata ai sai ya je ya lalace. Murmushi ya ganin yanayinta kan fuskarta ba tare da ya damu ba ya ce, to me kika zaɓa guda ɗaya za ki na yi min? Look baby, idan ba za ki kula da aurenki ba, at least ki kula da buƙatun mijinki. Ni ina da wanda za ta na kula da ni tana bani abinci a gidan nan free. Kin ga duk ranar girkinki, kin ga ba sai na je wajen cin abinci ba. Amma biyan buƙata na fa, ko shi ma so kike in fara zuwa ana bani alakoro? Kin sani zan yi farin ciki in kin yarda yarinya ce ƙarama da ni, kin ga ba ta yi nisa da abin ba. Miƙewa tsaye ta yi don gaba ɗaya ta ji ta iskar ɗakin na neman yi mata kaɗan ta ce, a ina da wa za a yi hakan? Tsabar maita dama sai ka ɗibi kwana na ka bata, to wallahi duk shegiyar da ta yi gigin shiga shirgina ranar kwanan da kai sai na lahanta ta wallahi. In ka yarda kawai in ɗauko mai aiki to ni ba zan zaɓi ina maka wahala har haka ba, wahalar ta yi yawa mana. Ai tun farko ni daga gidanmu ka sani ni ban saba da wahala ba, amma haka kawai ka zo ka ce in ma kaza in ma kaza, ya kake so in yi da kai? In maka girki, in gyara maka gado, in shirya in maka wanka, sannan in ɗaukan maka ciki in haifan maka duk kai kaɗai. Dama can mu yi aure, na ga abin da yake ciki ai ina maka. Shi ne yanzu za ka tsiro da wani zancen ai cuta. Na ga kana shirin yi, ya sa na yi magana saboda ina da haƙƙi tun da kwanana ne. In ni ban biya maka haƙƙi ba, ai sai ka san shiga haƙƙi babu kyau, sai ka kare kanka. Amma kullum kana bin yarinya sai ka ce wacce aka yi ma asiri. To wallahi daga yau da kaina zan fara ɗaukar mataki. Tana wuce ta ƙare maganar dariya maganar ya bashi sosai kanshi ya kaɗa. Hannunta ya riƙo ya ce to ki bari in yi wanka mana yau da daddare sai ki zo ki ma ki yi amfani da ƙarfinki da gaske a kaina don na gamsu na ji ki a jikina ya zama kamar asirin ke ma kika min. Daga nan sai ki faɗan ƙwatar kwananki da gaske. In gasa za ki yi da gaske gwara ma ki yana dariya ya ƙarashe maganar. A mugun fusace ta fauce hannunta a nashi ta bar mishi ɗakin jin abin da ya faɗa ya sa idonta ya cicciko da hawaye. Me yake nufi a kan wannan yarinyar ta fi ta iya juya miji kenan ko me? Tsaki ta ji tana kan tafiya tsabar fushi har tana cin tuntuɓe da ƙofar ɗakinta. Zama ta cikin tunani can ta kira Zara suka fara magana. Zara ta ba ta shawara akan kar ta sake ko da ba za ta bar shi ba dai tana shiga ɗakinsa ranar kwananta. Girki da sauran aikin ne sai tana ganin har abada ba za ta iya ba saboda ta wuce wannan ajin. Kuma a yadda take ganin Rufaida ta ƙwarance a koman nan da ba ta son wani abu da zai zubar mata da ajinta kamar na wancan karan. Bayan sun kammala waya da Zara ne ita ma ta sha ɗamarar ta ɗora wanka. Ta fi minti 15 tana wanka. Duk wani abu da ta sani da zai ɗago ta wajen ziyartar shi sai ta nuna masa akwai bambanci da yaro da rainin hankali. Wani make-up ta yi ma fuskarta ta ɗebo turarurrukanta masu tsada ta shashafa a jiki. Ta ɗauko rigar baccinta fiƙaƙƙiya mai masifar kyau ta saka. Zama ta yi tana jiran lokaci ya ɗan ja tana yi tana ɗan taɓa chatting da su Maryam a kan wacce ta zo ta siye kaso 50 daga cikin share ɗinsu. Maryam ta gaya mata har sun sealing babban deal da wata hamshakiyar mace mai kuɗi don har ta siye 50% na deals ɗinsu a lokaci guda. Ko a jikin Aina'u sabida yanzu tana jin ita wata babba ce, ba lallai ta so ta san wace ce waccan da ta shigo harkar ba. Bayan haka ba ta ma jin za ta so ta santa. Shi ya sa ko wajen yin meeting da ita ba za ta so ta halarta ba.
Su Maryam ɗin kawai su ji da ita. Ta san yanzu ba zai wuce irin figaggun matan alhazan nan ba ne da suka samu waje suna murza kambunsu suna facaka da kuɗi. Ba za ta takura kanta domin yin gasa da wata ba a yanzu. Wannan wanda Mufi yake saka ta a ciki ma ya ishe ta. Fannin Mufrad kuwa, tun da ya shiga sashen Rufaida ya ga bata wani bashi fuska ba. Harkar tsare-tsaren business ɗinta take ya saka ya ɗauke Little Imad ɗin shi ya yi tafiyarsa ɗakinsa da shi. Har 10:30 bai yi bacci ba, yana kwance da shi a saman gadon shi yana masa wasanni. In ka ji hirar da yake ma yaron za ka ɗauka da wani babba ne yake taɗi. Saboda yaron ya shiga zuciyar shi sosai. Gani yake kamar Imad ɗinsa ne da ya yi missing ɗin shi da yake a cikin rayuwarsa. Sai ga shi kusan komai na yaron irin nashi ne, banda kamanni ta murmushi da sanyin hali da sauƙaƙƙen zuciya irin na Imad yaron yana da shi. Shi ya sa har su gama kwalimarsu da matar shi wata rana yana bacci bai tashi ba. Yaron ɗan son zaman lafiya ne, ga farin jini da saurin shiga ran mutane. Har bai son saka hoton shi a wani waje don kowa ya gani sai ya yi magana. A haka ma ba ƙaramin kyaututtuka masu tsoka yake samu a wajen abokanan aikin shi ba. Sama ya ɗaga shi kuma yana walwala ƙafafunsa yana taka mashi kan fuskar shi da ƙafafuwan shi. A ransa yana sane da lokaci, mamaki yake sha ganin 11 saura har yanzu. Ɗaya daga cikin matansa babu wacce ta zo. Kallon yaron ya a ransa ya ce, tana nufin ni zan kai mata yaron kenan ko?" Murmushi ya a ransa, ya san duk tsoro ne, wato kar ta zo masa ɗaki da daddare ya maƙalƙale ta sai ta mishi wani abun ko? Yana cikin wannan tunanin sai ga buɗewar ƙofa, Aina'u da ta sha wankan ƙure a daka da rigar baccinta. Haɗa ido da shi ta yi ya sauke ajiyar zuciya da ta ga yaro a hannun shi, a take ta ja ta tsaya a bakin ƙofa ta wani harɗe ranta a dake ta ce, "Me haka za ka wani ɗauko min yaro cikin daren nan? A haka ne za ka tantance wani abu ko don tsabar iskanci sai a rasa lokacin da za a baka raino sai ranar kwana na." Mirginowa ya tare da yaron a kan ƙirjin shi yana ta mamakin wai ya Aina'u ta kawo masa kanta duk wani ƙayataccen small gashinta da suka kwanta lub-lub a kan kafaɗarta sai da ya ƙare wa kallo. Hargitsowa ta da niyyar ƙwace yaron a hannunsa ta wurga shi ta waje. Ko taku ɗaya ba ta yi ba wani ƙamshin turare irin na matan Maiduguri mai mugun ƙamshi da tada hankali ya bugo ta, a take ta ja ta tsaya tana duban bayanta sai ga Rufaida ta shigo. Kusan numfashinta ɗaukewa ya so ya yi ya bar jikinta mai gaba ɗaya ganin irin shigar da ta shigo da shi. Bacin yadda jikinta yake nan fari tas, haka ta sako rigar bacci ta taho kanta tsaye. Ita kuwa ba da niyya ta fito a haka ba, sauri ya saka ta so amsar yaronta, shi ya sa kallo ma ba su ishe ta ba. Tana shigowa tare da wajensa ta nufa za ta miƙa hannu, Mufrad da ke matse ƙafafunsa yana kallon ta kamar zatauci. Me haka? Ya kasa motsi yana maƙalƙale shi yaron. Duk ya rikirkice yana binta da ido ya kasa sakar mata yaronta. In ta nan sai ya juya shi ta nan, wai yana masa good night bayan har nishin shi tana ji. "Ka bani mana," ta faɗa, sai ya matse murya ciki-ciki yadda ba za su ji shi ba ya ce ma yaron, "Good night. Yau kai kaɗai za ka ji daɗinka." Tun abin na ba ta takaici har ya fara ba ta dariya. A lokacin ran Aini ya yi ƙololuwar ɓaci, lokaci ɗaya kuma ta dinga jin wasu irin mugayen abubuwa na yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Zuciyarta na mata wani irin zafi, tamkar wacce ake hura wuta. Maraitaccen idanun shi mai tafarfasa da ruwa.
Ruwan masifa kawai take kallo. Yunƙuri ta ita kuma tana shirin amsar Imad ɗin da ƙarfi ya matsa kusa da ita ya mata kiss a fuskarta garin wai ya yi wa yaran. Angel, kar ki manta da addu'a fa. Gyaɗa kanta ta cikin kissa tana masa murmushi. Tana amsar yaronta ta rankwabo gefen kuncin shi ta sakar mai kiss ko da hankalinsa zai ɗan kwanta irin wannan ruɗewar da ya shiga. Ta juya da ɗanta suka bar musu ɗaki. Wata hargitsatsiyar ƙarar da Aina'u ta yi a yayin da ta tare ƙofar ranta a ɓace don har gumi take yi tana wuci mai zafi. Ta ce, "Mufrad, ni fa ba zan yarda da wannan abin da kuka tsira ba, wallahi ba zan yarda ba. Haka kawai za ka na ɗaure munafunci gindi ana shiga haƙƙina. Me za ta laƙa maka yaro don ta zo har gabana ta ci min fuska?"